Assalamu alaikum guys, barkanku da hutawa. So a yau guys, ina son za mu yi backtesting ne akan abubuwan da muke yi a wannan. Za mu yi backtesting kamar za mu yi training. Yanzu nan na dawo can previous history, abin da ya faru a baya, da shi nake son za mu yi backtesting, guys. So yanzu bara in brief in yi example. Za mu yi akan abin da za mu yi backtesting. Wani confirm za ka samu wanda idan candle ya zo ya samu resistance zai yi kwana daidai exactly inda kake expecting? So shine nake so yau za mu yi backtesting a kai. Za mu yi shi step by step so that za mu gane cewa ga daga inda muke expecting cewa candle zai yi kwana, ko kuma daga inda zai zo ya creating resistance ko support. So yanzu a nan muna cikin chart. Let's say a ce yanzu za ku ga yadda ne wannan ɗin yanzu a nan. Yadda ake backtesting ɗin, yanzu zan dinga nunawa, za ga candle suna fitowa step by step. So yanzu kasuwar mu mun ga tana tafiya, tana yin sama ne, meaning that za ta je ta samu resistance ta yi kwana. So a daidai ina muke expecting za ta je ta yi kwana? So nan shi ne mun riga da mun san cewa in ta zo in ta samu resistance, za ta zo ta yi respecting ɗinsa, ta ƙara creating wani resistance ɗin. Idan kuma ya ɓalle, mun samu breakout candle, zai dawo exactly daidai wajen ya creating support level tukunna kasuwa ta ci gaba da juyawa. In kuma ya ƙara dawowa ne, zai zo exactly bayan wannan resistance ɗin, zai ƙara creating wani resistance ɗin a nan. So yanzu examples ɗin da za mu yi kenan da charts ɗin yau. So yanzu bari mu ci gaba da tafiya, bari mu fara tafiya. Muna tafiya, muna tafiya, muna tafiya. Abin da nake nema yanzu, ina neman in ga breakout candle, meaning that zai je ya yi breaking support ko resistance a baya, zai je creating new support ko resistance. So yanzu bari mu ci gaba. So yes, so na yi sauri amma it is okay. Yanzu mun ga yana yi sama. Idan muka duba a nan baya nan inda muke expecting candle zai kwana, a nan baya muna da support level, meaning that sannan a nan mun samu bearish breakout candle. So yanzu inda muke expecting na kasuwanmu in ta zo za ta juya, mun ga yanzu ya zo ya creating support, sai kuma ya dawo ya breaking, meaning that zai dawo exactly daidai wannan support ɗin tukunna ya ci gaba da yin ƙasa. In kuma sama zai ci gaba da yi, ya yi sama. So yanzu a daidai nan muna da strong support level ɗin. A daidai nan muna da strong support level ɗin wannan, guys. Za ku ga is acting a nan, ya zama support a nan, sannan ya dawo ya ƙara zama support level a nan. Sannan a bayan nan za ku ga ya zo ya yi created resistance tukunna ya juya, meaning that yanzu a daidai nan muna expecting in kasuwa ta zo ta yi hitting nan, za ta juyo at least to nearest support. So bara mu ga me ya faru a gaba. Ci gaba da F12. Yes, so a nan guys, kun gani exactly da ta zo center wannan support ɗin, da ta zo ta yi kwana ta dawo, meaning that yanzu in muka tashi drawing in diagram ɗin, bari mu fara drawing ɗinsa daga nan. Da ya zo ya sama, sai ya dawo ya creating support, ya ƙara sama, ya dawo ya creating support tukunna ya sama. Yanzu da ya ɓalle, da ya dawo exactly daidai line, sai ya ƙara creating wani support ɗin, meaning that yanzu mu a trading ɗin da muke, yes, in kuka duba za ku ga wani candle a nan. Wannan candle ya taɓa tukunna ya dawo ya ƙasa, ya ƙasa tukunna ya koma. So iya wannan shine zai baka riba, shine scalping, guys. Zai baka almost how many, 13 pips. So Iya wannan za ka yi ka fita a trade ɗinka. Shine wannan reversing ɗin muke nema. Yes, in kuka duba za ku ga sai da ya testa sosai ma tukunna ya ɓalle. So yanzu a nan mun samu breakout candle, ya yi broken wannan previous resistance ɗin, yanzu ya dawo ya yi creating new support level, but amma bai bani full breakout candle ba gaskiya. So yanzu muna expecting in ya zo exactly daidai wannan line. Ina nan ma muna da previous wannan, bari in zana muku horizontal line. Horizontal line, yeah. So shi ma wannan bai bani strong level wanda nake expecting zai yi kwana ba. So bari mu ƙara neman wani set, you see guys. So yanzu a nan mun ga, oh sorry, ina ne muke, ina ne muke? So bari mu ci gaba. Yanzu a nan mun zo a nan guys, in kuka duba muna da support level a nan, ya zo exactly daidai wajen. In muka duba za mu ga support ɗin is so strong, ya yi creating support a baya, shine resistance a nan, ya zo ya ƙara creating resistance, ya ƙara creating resistance, ya yi breaking ya zama support, yanzu ya zo zai ƙara creating wani support ɗin, meaning that yanzu idan ya touching nan, amma I think zai zo up to now, up to here tukunna ya juya. So bari mu ga guys, kun gani? So haka support and resistance yake aiki. Aku ga exactly daidai line da na drawing, daidai line ya zo ya yi touching ya kuma juya. So in kuka duba za ku ga daman na faɗa muku yadda support and resistance yake aiki. In ya zo yana respecting in akwai resistance a nan, to in ya dawo zai creating wani resistance ɗin yana respecting wannan, amma it depend da yadda strong level ɗin yake. To in kana so kai confirming shine in ka ga support a nan, sai ka duba abin da ya faru a baya, ka ga yayi holding as a strong level. Yanzu abin da ya sa muka yi trusting na nan cewa is a strong level, mun ga here is a support bayan mun samu breakout candle kenan, meaning that yayi broken resistance. In muka duba nan za mu ga is a resistance. Sannan mun samu a nan mun samu wani breakout candle ɗin, wannan bearish, meaning that yayi broken support level. Nan ma in kuka duba guys, is a strong support level. Sannan a nan ma mun ƙara samun wani breakout candle ɗin, ya zo yayi breaking resistance. Sannan a nan mun samu bearish breakout candle, meaning yayi broken support. Za ku ga ga support a nan, ga wani a nan. Kun ga kusan how many touches? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kusan almost 8 touches. Kun ga wannan yana nuna mana cewa level ɗin is strong. Muna expecting na juyawan candle ɗin. To yanzu a nan guys, muka zo ina ne muke expecting ɗin yanzu in ya tashi zai ƙara yo kwana? Another questions. So mun ga yanzu ya juya, meaning that tunda ya zo ya yi haka zai je ya nemi nearest resistance inda kuma zai ƙara yo kwana. So in ka tashi za ka yi analyzing ɗin, na gaya muku bayan nan za ku duba baya. Yanzu a nan in muka tashi a nan guys, daidai exactly nan muna da support level. So meaning that wannan bearish breakout candle ɗin ya yi breaking na support, ya zo zai creating new resistance. So a daidai exactly daidai shi wannan line, in muka yi cover ɗinsa haka, sai mu ƙara ɗauko wani mu yi cover ɗinsa a daidai exactly nan guys, a daidai cikin nan za mu nemi strong level na resistance, mu ga a ina muke da strong resistance level inda muke expecting kasuwa ta jujjuyo ta yi kwana. So yanzu in muka tashi a daidai exactly a nan, wannan Muna da ya yake, resistance. So in kana so kai confirming ɗin cewa is strong, yanzu muka ɗauka strong resistance ɗin muka ɗora nan haka, muka ɗora akan exactly, muka ɗora shi da in muka duba za mu ga is acting as a resistance a nan, nan ma resistance, nan ma resistance. To what of support? Za mu ga exactly, meaning that yanzu muna expecting sai ya zo ya touching wannan line na sama, saboda a nan ne muke da wannan. Kuma na faɗa muku cewa in ya zo ya create resistance ɗin ya broken, zai dawo exactly daidai wannan ya zo ya create support level tukunna ya juya. So yanzu a nan muna expecting in ya zo daidai wannan level ɗin zai touching sai ya juya. Bara mu ƙara dubawa bayan mu ƙara confirm. So guys, sorry. So yanzu za ku ga exactly guys, ina wannan ɗin da na yi, wannan ɗinsa. So ina jin nan ne ko ƙara tafiya. So ina ba nan. Yes, na jin nan ne. So za ku ga exactly guys, kamar yadda na faɗa muku, na ce sai ya yi touching wannan na saman tukuna za mu samu reversing. Za ku ga exactly ya zo to wannan support ɗin, ya ba mu almost how many pips? 8 pips. So za ku gani guys, sai da ya zo har nan, har nan ya ba mu almost 14 pips tukunna ya juya. So haka scalping trade yake. Mu muna catching ne na wannan pullback ɗin, inda candle in ya zo exactly muke expecting zai yi kwana. So a nan muke catching wannan ɗin. Yanzu in na shiga na placing sell a nan, na dawo na taking TP ɗina exactly daidai nan, I am in profit. So na fita. Guys, haka nake wannan. First thing abin da nake dubawa, ina duba breakout candle ne. Su ne wa'annan long candles ɗin wanda suka yi breaking daga, idan bari in bambance muku. Kun san akwai bullish breakout candle ce B, sannan akwai bearish, shine ja kenan, red candle. Red candle meaning that wannan red candle ɗin da kuke gani shine yake breaking na support. In dai kuka ga long candle, first thing abin da za ku duba ku ga a bayansa a ina yake da support level inda ya breaking. To in ya breaking na support level, meaning that is a breakout candle. So in kuma bullish ne, first thing abin da za ku fara duba, kamar example ga wani anan, nan muna da wannan blue candles ɗin. In kuka duba za ku ga yayi breaking wannan resistance level tukunna. Yanzu a nan a ina muke? Let's say a ce wannan candle bai fito ba, yanzu muna expecting na reversing. A daidai nan muka tashi za mu drawing horizontal line ɗinmu. In kuka duba za ku ga yanzu a nan muka zo muka yi drawing horizontal line ɗinmu, za mu ɗora shi exactly na. In kuka duba, first thing abin da za ku fara, za ku yi analyzing na wannan ɗin before ku yi deciding trade cewa wajen is strong, zai dawo ya zama resistance ko ba zai dawo ba. In kuka duba nan, mun samu bearish breakout candle. A bayansa nan muna da resistance level, nan ma muna da resistance level. So meaning that kuma kowanne ana zai za mu samu pullback a wajen. So wannan da ya zo guys, wannan da ya zo da na tashi, first thing abin da zan duba, zan duba previous abin da ya faru a baya. Shi zan fara duba. Yanzu me ya faru a baya? Let analyze together. Yanzu a baya ya yi breaking wannan support ɗin, resistance. Sannan a nan ma guys muna da resistance level. In ba ku manta da formula ba, resistance formula ɗin nan wanda na ce muku idan za ka yi identifying na resistance, za ka yi identifying bearish candle followed by bullish. Yes. So haka wannan ɗin yake. So in ba ku manta ba, a nan ma muna da resistance level. In muka koma baya kuma, idan muka koma baya, Za mu ga a nan ya yi acting as a, oh, a nan za mu ga ya yi acting as a strong support level. So bara mu ƙara komawa baya mu ga ko ya yi acting a wani waje. Sorry, na manta ban kunna data ta ba. So haka wannan ɗin yake aiki. A ina muke expecting candle in ya zo zai yi kwana? Me abubuwan da in muka gani tukunna muke expecting candle zai yi kwana? So duk su ne a nan nake muku bayanin su. Yanzu a nan guys, in muka duba a nan muna da bearish, yes, bullish breakout candle. So sai mu duba a bayan nan wani resistance ɗin ya broken. In muka duba a nan za mu ga ba resistance ɗin da ya broken sai wa'annan resistance ɗin. Wa'annan resistance ɗin, meaning that yanzu a exactly a daidai wajen su in muka tashi za mu drawing wannan ɗinmu, za mu nemi exactly in muka ɗora layin mu haka. Guys, in muka ɗora shi haka, in kuka kalla za ku ga ya yi acting as a resistance, resistance, resistance. Sannan a bayan nan ya yi acting as a strong support level. Sannan a bayan nan ma za ku ga is acting as a resistance, meaning that yanzu muna jiran wannan candle in da ya tafi haka, muna expecting zai zo exactly daidai wannan line tukunna ya juya ci gaba da tafiya. So a nan muke da entry inda in ya zo ya taɓa layin mu za mu placing buy, za mu placing buy, meaning that zai juya ya ci gaba da yin sama. So bara mu gani ko ya yi testing ɗin. To ya dawo. Yanzu exactly a nan guys za mu placing buy. So kun gani abin da ya faru guys, yana zuwa exactly daidai layin mai touching tukunna ya juya ya ci gaba da yin sama. So haka support and resistance yake aiki guys. Wannan first thing abin da za mu fara dubawa, za mu duba breakout candle. Su ne wannan long breakout candle ɗin. Sai mu duba meye wannan. Sannan akwai fake breakout candle, su ma muna nan za mu zo mu bayani a kansu. Yanzu let's say a ce wannan candle ya yi broken, amma a daidai exactly center candle da muka zo muka duba bayan nan, ba mu ga wani strong level inda muke tunanin in candle ya zo zai juya ba. So ba za mu yi placing order a wajen ba, ko da breakout candle ɗin ne, ko da long candle ɗin ne. Muna duba abin da ya faru exactly daidai center. Yanzu bari in ƙara muku wannan bayani. In kuka duba a nan, za mu yi cover ɗin wannan long breakout candle ɗin. In muka yi cover ɗinsa, na ɗauko na sa shi a ƙasansa haka, na sa shi a ƙasansa nan. To na ƙara ɗaukowa kuma na sa, sorry, na ƙara ɗauko shi na sa shi a saman nan. So a nan ina son mu duba daidai exactly wane waje ya yi broken cikin nan guys. Za mu duba a ina ya broken resistance inda muke expecting na kasuwa ta yi retesting. So in muka zo nan, yes, in kuka duba za ku ga a nan muna da support level, ya zo ya zama resistance, resistance. Sannan a nan ma muna da resistance level, resistance, resistance. So wannan in za mu drawing resistance level, ta yaya za mu drawing ɗinsa? Exactly guys, ta yadda ake drawing ɗinsa na faɗa muku, za ku yi drawing ɗin ya zama ya yi touching kowane wicks. Shine za mu dragging ɗinsa exactly daidai haka. Nope. Za mu drawing ɗinsa daidai haka. Shine exactly inda muke expecting zai zo ya reversing. Da ya zo exactly guys, in kuka duba za ku candling da ya tashi rufewa, da ya tashi ya zo ya creating wick, bai rufe saman wannan ɗin da na yi drawing ba. So haka resistance yake aiki, sai ya juya ya ci gaba da yin sama. So ina fatan kun gane examples ɗin da nake. Exactly kun ga guys, Da ya ƙara dawowa, ya zo daidai center support ɗin, saboda mun yi identifying ɗin is strong, ya ƙara creating wani wick ɗin tukunna ya juya. So kuma da ya zo exactly daidai wannan line da na sa, za ku ga ya creating resistance, ya yi kwana. So haka wannan ɗin yake. A nan in kuka duba, za ku ga akwai bearish breakout candle, meaning that ya yi broken support a bayansa. So support level a bayansa shine a nan muna da strong support level. In ba ku gan shi ba, ba za ku gan shi a nan. A nan ba za ku ga, kun gan shi, guys? Nan muna da strong support level, ya dawo ya zama resistance, meaning that wannan ya zo ya yi broken ɗinsa. So haka chart yake aiki, guys. Kada ku manta, yanzu ina son kowa ya zo ya buɗe cikin platform na wayansa ko na kwamfutansa ya yi wannan backtesting ɗin. Allah, ina son ya zamanto ka yi familiar da shi. Sai an jima.